الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta asar. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na tara a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan.
Hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 9 dai har yau ga wata na uku, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci.
Amin.
Na'am, muna cikin Suratul Kahfi. Mun kwana daidai aya ta 82. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 83 kan wannan kissa mai albarka ta salihin bawa, sarki mai adalci, shine Zulkarnaini, wanda sunan shi Iskandar. An kire shi da suna Zulkarnaini ne ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mai cikin zagaya wadda yake yi, ya zo yamma ya kai ƙarshen inda ɗan adam yake kai, haka ma ɓangaren gabas ya zagaya ta ɓangaren gabas sai da ya kai iya inda nan na ɗan adam zai tsayawa. Saboda ya ga ya yi gabas da yamma, ya ga ƙarshen yamma ko da ƙarshen gabas, yasa sai an ba shi wannan suna. Wasu kuma sun ba shi sunaye sanadiyar da aka ba shi wannan suna wanda ba wannan ba. To amma wannan dai shine mafi shahara, kamar yadda kissa za ta karantar da mu. To wannan bawan Allah, sanadiyar wannan kissa, kamar da yadda bayani ya gabata farkon shiga wannan sura, yana daga cikin tambayar da Quraysha sun kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam na cewa annabi ya ba su labari dangane da mutumin da ya yi yawo na ƙasa ya zo gabas da yamma. To shine wannan bawan Allah Zulƙarnaini. Farkon sura ko farkon kissa shine Allah ya ce wa yas'alunaka.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Allah ya ce wa yas'alunaka, kuma suna tambayar ka ya kai manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna tambayar ka an Zulkarnaini, dangane da labarin Zulkarnaini. Allah ya ce kul, ka karantar da su cewa sa'atlu alaikum, lalle zan karanta gare ku, minhu, dangane da labarin da kun tambaya na wannan sarkin, na wannan bawa Allah Zulkarnaini, zikiran, za ambata muku ambato ko zan labarta muku ambato akan wannan bawan Allah. To wannan bawan Allah, maluma suna cewa mutum huɗu Allah ya mallaka ma wannan duniya. Tazara wadda an ka yi tsakanin Annabi Musa, afwan, tsakanin Annabi Isa zuwa aiko manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu na cewa kai duka dai tarihin duniya mutum huɗu Allah ya mallaka ma wannan duniya gaba ɗaya: musulmi biyu, kahirai guda biyu, wanda kuma Allah mallaka musu duniya, mulkin su ya kai gabas da yamma. Sun ka ce kahirai guda biyu shine Bukhta Nasar. Bukhta Nasar, kamar da yadda muka yi bayani cikin Suratul Isra'i, kaga wannan Bukhta Nasar ya yi yawon duniya, shi ma Allah ya ba shi mulki. Da kuma Namarud. Namarud wanda suratu abin nan, Suratul Baqara Allah ya karantar da mu. To wannan su ne kahirai wanda Allah ya mallaka ma wannan duniya. Musulmi guda biyu sun ka ce Annabi Suleiman alaihi salam da shi wannan bawa Allah Zulkarnaini. Shi wannan Zulkarnaini ba manzo ba ne, ba annabi ba ne, tare da cewa wasu maluma suna cewa annabi ne, amma maluma sun rija da cewa mai mulki ne, salihin bawa mai adalci. To shine Allah ya ce wannan bawan Allah, lalle za mu labarta muku minhu, dangane da labarinsa ko wani ɓangare na labarinsa, za mu ambata muku zikira, ambato a kansa.
Allah ce inna makkanna lahu, lalle wannan bawan Allah Zulkarnaini, Allah ce inna makkanna lahu, lalle mun tabbatar da shi fil ardi, a cikin ƙasa. Ya ce makkanna lahu, ma'ana Allah ya tabbatar da shi, ya bashi duk abin da mai mulki yake da buƙata. Allah ya tabbatar da shi, ya samu gindin zama a cikin ƙasa, ya zamna a cikin wannan duniya, Allah ba shi damar duk abin da yake so ya aikata. Allah ya ce wa atainahu, bayan wannan mun bashi min kulli shay'in, a cikin dukkanin komi. Allah ya ce sababan na sabab, ya ce sababan na abin da mai mulki yake da buƙata. Kowane dai abu Allah ya hore mishi cikin kowane ɓangare. Kun ga mai mulki yana da buƙata abubuwa da yawa, ɓangaren kayan aiki, ɓangaren sojawa, ɓangaren abin nan ƙarfi, ko ba haka ba, ɓangaren samun rinjaye, a samu rinjaye yaƙi kowace ƙasa za a tahiya za a yaƙe ta, ɓangaren ilimi, ɓangaren fikira, duk abin da ka san mai mulki yana da buƙata, Allah ya ce mun hore mu wannan bawan Allah. Shi ne Allah ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, mun bashi min kulli shay'in, kowane irin nau'in, kowane irin abu, sababan, Allah ya ce mun hore mai wannan. To yanzu gashi Allah ya hore mai wannan, ya za shi sai zagayawa kenan.
فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
To gashi Allah ya ce mun hore mai min kulli shay'in sababa, cikin komi Allah ya ce mun hore mai hayya ya kama duk yanda ke so ya ɓangaren aikatawa, ɓangaren kama hayya, ɓangaren duk abin da ke so ya aikata, Allah ya ce mun hore mishi. To tunda ko Allah ya hore mai matsayin shi ne mai mulki wanda Allah ya mallaka mai ɓangaren gabas da yamma, kagaran gadi ya same shi. To shine Allah ya ce fa atba'a sababa, sai ya kama hayya, ya kama hayya ta rangadi na yawon inda Allah mallaka mai cikin duniya. Kuma wannan bawan Allah, kamar da Imam al-Qurtubi tafsirinsa ya hakaito bayani na Ibn Ishaqa, shine mutumin da an ka samu, shi ɗaya ne mutumin da an ka samu Allah ya hore mishi cikin rangadin da yake yi, duk ƙasar da ya zo sai ya ci ta da yaƙi, saboda komi Allah ya hore mishi. Duk ƙasar da ya zo malam sai ya ci ta da yaƙi, sai sun musulunta sannan ya huce. Haka yake yi duk inda ya zagaya. Da shi ne Allah ya ce fa atba sababan, gashi ya kama hayya ta rangadi ta karantar da addini na yaƙin al'umma wanda suke kahirai. Allah ya ce hatta idza balaga magariba shamsi, sai da ya zo gab inda rana take faɗuwa. To nan da Allah ya ce ya zo inda rana take faɗuwa, kamar yadda maluman tafsiri wanda suke da aqida ƙarƙashin karantarwa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, abin da ake nuhi, kun san duniyar nan tana kewaye da ruwa. To da ya yawo, da ya yawo iya ƙarshen yamma inda ya zo, to gab da inda ruwa suke babu wurin tsallakawa. Mun fahimta? Ruwa sun tare bai ya tsallakawa, teku ta tare bai ya tsallakawa. To yanzu in dan kana bakin teku kuma ga lokacin haɗuwar rana yayi, kaga abin da zaka ɗauka kamar rana tana haɗuwa ne cikin ruwan nan, cikin caɓan nan. Shi yasa sai Allah ya ce wajadaha tagarubu, sai tar da wannan rana tana faɗuwa fi aini, a cikin wannan teku, shine ayin nan, ainihin da ake nuni shine ruwan nan na teku. Kuma Allah ya ce hami'atin, wanda yake tattare da cabo, kenan inda ruwa suke kuma da cabo. Sai inda ya garwan shi da tunani ne da gani ne, da ganin shi kamar rana tana faɗuwa ne nan cikin ruwan nan da inda cabo, saboda girman da adda rana, inda za a siffanta a ce za ta faɗuwa wannan wuri ta haikanin ta faɗu nan. Yalla mun fahimta. Shi yasa iya ganin shi, iya ganin shi Sai maluma suke buga misalin kamar ganin haɗuwar rana wanda a cikin ruwa ne. Yanzu kana cikin teku, sai ga rana can kana ganin ta tahi, sai ka ɗauka kawai ta haɗa ne cikin ruwan, kuma alhali ba haka ba ne. Kai iya ganin ka ne, ganin ka ne nuna ma haka. To shi ma ganin shi ne Zulƙarnaini. Ko Ibn Kasir ya kawo cewa wasu har suna kawo cewa masu kissoshi da masu ba da labari har suna cewa har ya tsallake inda rana take faɗuwa, ya ƙara can gaba, yana ganin hira ta faɗu ta baya gare shi. Ya ce wannan duk cewa ce, babu haƙiƙanin labari, wannan ba gaskiya ba ne. Ya dai ga inda ya gani, ya ga inda ya gani bakin ruwa, sai ya tsinki rana ga magacin za ta haɗu, sai ganin shi ya nuna mai tana haɗuwa ne cikin wannan ruwa da laka. Allah ya ce daga nan kuma wa wajada indaha qauman, sai tarar da mutane na wannan wuri, inda hanan ke na wurin ruwan, inda baki inda ya tsaya, mun gane ko? Sai tarar da wasu mutane nan. Ƙulna, Allah ya ce mun faɗa gare shi, wannan Allah ne ke magana. Allah ya ce ƙulna, mun faɗa gare shi, ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, in ma an tu'addiba, an baka dama idan ka tarar da al'umma kahirrai, ko ka azabtar da su, wa in ma an tattakhidha fihim husna, ko ka riƙi rangwame a kansu. Kenan kana da zaɓi, in ka zo in kana son karkashe su, ko in kana son ka ba su zaɓin cewa dole su karɓi addinin musulunci, in ba su karɓa ba kawai ka karkashe su, wanda ka ga dama ka bautar da shi, ko ya kasance kahira amana, duka dai an baka wannan iko, an baka namu. To yana jin haka sai ya faɗa ya ce,
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
To tunda Allah ba shi wannan ga hannunsa, an ba shi yuƙa da nama na Bahaushe, sai yanda ya ko ba haka ba. To shi ko yanda ya tsara, ƙala sai ya ce, amma man zalama, amma lalle duk wanda ya zalunci, mana ya shirki, ya kahirci ga Ubangiji, to irin wannan hawa fa sawfa nu'adhibuhu, lalle tabbata sanu za mu yi mishi azaba. Mana abin da yake a kansa shine azaba za mu yi mishi, inda ya habba musulunta ba. Yace summa yuraddu ila rabbih, sannan a mayar da shi zuwa ga Ubangiji ne, saboda an kashe ka ai sai goma sai koma ga Ubangiji ko? Sannan a mayar da shi zuwa ga ubangijinsa, fa yu'adhibuhu, Ubangiji shi mai azaba, azaban nukura, azaba abi kiyama. Kenan nan ya mun kashe shi saboda bai imani ba, ya mutu kahirinsa. To duka wannan azaba da mun kai mai, azaba ta wajen Ubangiji ta yi wannan tsanani. Shine ma'anar sannan a mayar da shi zuwa ga ubangijinsa, sai Ubangiji shi mai azaba, azaba abi kiyama. To mai wanda ya imani ho.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Yace wa amma man amana, amma ko duk wanda ya imani, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, to irin wannan falahu jaza'an alhusna, yana da sakamako kyakkyawa. Nan za mu mu'amalance shi mu'amala mai kyau, kuma idan ya mutu yana da aljanna a wurin Allah. Shine jaza'an alhusna, sakamako kyakkyawa, mafi kyan abin da ya aikata kenan shine aljanna. Kuma mu'amalar za mu yi da shi, wa sanaqulu lahu, za mu faɗa gare shi, min amrina, a cikin al'amarin mu, yusra, komi sauƙi ne. Ma'ana duk yadda za mu mu'amalance shi, za mu mu'amalance shi da sauƙi. Ma'ana duk abin zai fito a bakin mu ko abin da za mu aikata gare shi, duk sauƙi ne, abin da zai samu sauƙi ne, saboda addinin kashi sauƙi ne. Yalla mun fahimta. To tun da ya kama addini, kaga komi zai sauƙaƙa gare shi. Ɓangaren mu'amala, abin da za mu faɗa gare shi, abin da zai aikata, sai ga duka sauƙi ne. Na'am.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
To gashi ya ƙare ke da yamma, kuma yanzu ya nuhaci gabas. Shine Allah ce summa atba'a sababa, sannan dai sai kama hayyashi ta tahiya, hayyashi ta rangadi. Allah ce hatta idza balaga, har sai da ya zo matsali ash-shamsi, gab inda rana take hitowa. Shi ma abin da zaka suranta shine bayanin dazu. Shi ma ya kawo gab inda bakin ƙarshen ruwa bai iya tsallakawa gaba. To har yau iri yanda ya gani can, ganin shi nuna mai rana tana faɗuwa cikin ruwan nan ko, to har yau sai ita ma rana kamar nan da take zuwa, take hitowa wajen ruwan nan, irin ganin da ya wajen faduwar rana. To shine Allah ya ce waje da sai ya tarar da ita ta tsalo tana hitowa ne ala qaumin, akan wasu mutanen da lam naj'al lahum min duniha sitira, ba mu saya musu wata sitira ba. Tsakaninsu da inda rana take hitowa ba wata sitira. Su wata halitta ce Allah yana, wata duniya ce ta musamman. Wasu mutane ne ya tarar gabaskin duniya wajen mafitar rana. To su ba wani abin da Allah ya sha maka, babu wani shamakin da Allah ya saya musu tsakaninsu da rana. Shi yasa kamar yadda Hassan al-Basri ya ce su wannan bayan Allah in rana ta hito malam shigewa ne suke cikin ruwa, cikin ruwa suke shigewa. Sai lokacin da rana ta taho ta taho ta yi zuwa haɗuwa sai su hito. Bayan Allah ba wata sitira, ba wani abin da sha magance su da rana, ko wani gini ko wani duwar watsu ko wani itace, haka ne kawai Allah yi su cikin rana malam, cikin rana suke rayuwa, cikin rana suke abin nan rayuwa. Wasu maluman tafsiri suke cewa irin su Abdullahi Abbas, saboda ma wurin nasu baya ɗaukar gini, ƙasar ba ta ɗaukar gini, ko ayi gini ba ta tsayawa. Haka na dai Allah ya halicce su wannan wuri kuma suke rayuwa. To ya ga wannan kuma ya musuntar da su, kuma yanzu daga nan ha zai ƙara ci gaba ya ta yawo. Shi yasa Allah ce kazalika, haka ne yadda kun ga an ba ku labari, ya zo ya ga inda rana take faɗuwa, ma'ana yammacin duniya, kuma yanzu ga shi gabashin duniya. Duka wannan labari da muke ba, abin da muke ba ku nashi, Allah ya ce kazalika, haka ne, wa qad ahatna, mun kewaye, bima ladaihi, dangane da abin da ke tattare da shi, duk wani abin da ke tattare da shi na shojawa, na kayan yaƙi, na duk wata fikira, Allah ce mun kewaye duk da abin da ke tattare da shi, khuburan, kama a ce ilman, ɓangaren ilimin mu Allah ce mun kewaye komi, muna da ilimi akan wannan bawan Allah Zulkarnain. To daga nan sai ina kuma.
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما، وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Allah ce thumma atba'a sababa, sannan kuma sai kama hayyar tahiya. Kun ga ya zo gabaskin duniya, ya zo yammacin duniya, to yanzu kuma sai ya huskanta wani ɓangare. Allah ya ce hatta idza balaga, har sai da ya zo baina saddaini, tsakanin duwar wasu guda biyu. Yana zuwa wannan wuri waje da sai ya tarar min dunihi ma ay min wara'il jabal kenan, min wara'is saddaini, bayan wannan duwar watsu sai tar da kuma ikon Allah ga wasu ƙaumin mutane. Ya zo gab da wasu mayyan duwar wasu, to tsakanin duce biyu, ga duci nan ga duci nan, akwai tazara tsakani wadda hayya ce wadda ake hucewa. To bayan wannan duwar wasu sai ya tarar da wata al'umma ce ga ta nan, kuma wata duniya ce ta wasu al'umma ga ta nan. To su wannan mutanen da ya tarar da su, la yakaduna yafqahuna qawlan, ba su ma ko kusa su fahimci magana. Maluman tafsiri sun ta bayanai, duk yaranka ne ba su shi yaranka, kuma kai ba za ka taba shi yaransu ba. Ka san kwari kenan, ba za ka iya fahimtar yaransu ba. To amma sun tunda Allah ya hore mai komi komi Allah ya hore mai, kaga shi dole zai iya samun damar shi magana da su. Wace irin magana ce, gwaranci ne, a tarjama ce aka mai, Allahu alam. Sun dai magana sun gane ma juna, shi yasa ma sun ka faɗa gare shi sun ka ce
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
To yana zuwa wannan wuri ya tarar da wannan bayan Allah, bayan wannan duwar watsu wanda Allah ya ce ba su ma ko kusa su fahimci magana. Wata irin halitta ce ga ta nan, wani iri yare ne gashi nan ba san iri yaran su ba. To haka Allah ya kaddare da shike shi Allah ya hore mai komi, to Allah ya hore mai yin magana da su. Dan har gashi za su kama koken abin da ke damuwarsu. Wanda wannan kun ga al'ada ce, ashe ko in ce sunna ce ta masu mulki. Don shugaba ya yi gadi ya zo wata ƙasa, ya zo ta jiha, kaga maza zai tattauna da mutanen gari, ko ba haka ba? Mi ab buƙata ko su haɗa mishi. To haka ne su ma wannan bayan Allah suna ganin Zulƙarnaini gashi tare da sojawa, da ka gani ka san dai Allah ya mai mulki. Kawai sai sun kama koke. Allah ce ƙalu, sun ka ce ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, inna ya ajuja wa ma'ajuja, lalle ya ajuja wa ma'ajuj. Su wannan ya ajuja wa ma'ajuj aji suna cikin ƙabila ta ɗaya annabi Adam. Sai dai ƙabila ce kamar ƙabila ce guda biyu. Ƙabila guda tsawonta har ya tsallake ya ƙetare iyaka na Bahaushe. Ita ko ƙabila guda gasharci har ya kai inda shi ma dai ƙarshen gasharci ne. To kuma Allah ya su maɓannata ne. Ɓanna ma duk wata halitta da ka sani tana da ɓanna, to sun yi su ɓanna. Da shi sa ko da ya zaka suna cikin azaba, wannan halitta tana azabtar da su. To shi ne sai sun ka faɗa gare sun ce ya Zulƙarnaini, inna ya ajuja wa ma'ajuja, lalle wannan halitta ya ajuja wa ma'ajuj mufsiduna fil ard, suna ɓanna a cikin ƙasa, suna ɓanna. An ce kashe dabbobi suke yi, duk yadda kun kashe bika halaka shi bika suke yi, ga sunan su dai babu alkhairi ta da su. Mufsiduna fil ardi. Sai sun ce fa hal naj'alu laka harajan, shin kana so na musayya maka jinga ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, naka sayya tsakaninmu da su shamaki? Ma'ana muna iya musayya maka jinga, kaga ma iyaka su sa jinga da su suna buƙata su sayya mai jinga, duk abin da za su basuwa ke ne kamar kwantara ce, duk abin da za su basuwa su basuwa, su dai a sha makance wannan hayya da suke shigo musu, a liƙe musu wannan hayya su bar shigowa. Komi suna iya basuwa saboda sun matsu. To dai zan mai mulki ne mai tausayin al'umma, wanda gyara ne a gaba gare ba banna ba, tausayin al'umma a gaba gare shi. Ƙala sai ya ce musu ma makanni fihi rabbi khairun. Ai duk abin da Allah ya tabbatar da shi, duk abin da Allah ya tabbatar da ni akai na mulkin da Allah ban, na imanin da Allah bani, khairu yahi alkhair, duk abin da za ku bani, duk wani abin da za ku bani, abin da Allah bani yahi abin da za ku bani.
Na'am.
Abin da nake so dai gare ku guda ne, fa'inuni bi quwwa, ku taimaka min da ƙarfin hukuma, ku zo a kama a yi aiki tare da ku, tashi ku gina ƙasa kenan, a koya muku aiki, a koya muku gina kanku da kanku. Ba a yi muku ba yanzu mun kai muku mun taimako in ta lalacewa, a rayu aiki tare da ku, ku ga yadda ake yi, ko da kun buƙaci wani abu ka za ku yi abinku. Na Bahaushe ce a koya ma kamun kihi ya a taba kihi kullum, ko ba haka ba? Rada mai kamo kihi ya mutu, mai kamuwa shi ba ka mutu, ya za ka yi? Sai ka zama masaki ko? Amma a koya ma wanda ake yi, to ka azanta tare da kai ana kamuwa, kaga sai ka riƙa taya kana kamuwa kanka. To kawai abin da yake karantar da su kenan, ku zo ku kama a yi aikin tare da ku. Shine ce fa'inuni bi quwwa, ku kama min da ƙarhin ku. To idan kun ka kama min, ba wai saddan ba, ba saddan suka nufi ba na cewa an taj'al bainana wa bainahum saddan ko, Yace idan kun ka kama min bi quwwa, kun ka zo kun ka kama tare da ku, yace aj'al bainakum wa bainahum radman, zan saya muku radaman. Radaman ya yi ƙarhin saddan. Shi yasa sun ce amma radamu huwa akbaru min as-saddi, li'anna ar-radamu ma ju'ila ba'dahu ala ba'd hatta yusbihu kal hijabil mani'. Sun ka ce abin nan saddan ko radaman kai yahi saddan, saboda shi ana shigar da wani cikin wani ne, wani cikin wani ne ake sayyawa, sai ya kasance wani hijabi, wani shamakin da ke iya hana a shigo a tsallako. To amma kaga sadda ana iya tunkuɗe shi a shigo, mun gane ko? Amma shi radaman ba za a iya tunkuɗe shi ba, sai abin da Allah yi. To yace in kun ka kama min, to abin da kun ka nema linka ya muku ne za a yi, sai a yi muku mai ƙarfin da ba wanda ya tunkuɗe shi. To sai ya ce musu:
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
To wannan bawa Allah Zulkarnaini wani gini ne za shi wanda ba a taba ganin irin shi ba. Duk magini sai dai shi gini da sumatai da laka ne ko? To shi amma wannan magini da ƙarhe na zai gini. Gina ƙarhe malam, gina ƙarhe. To shi na zo ce yanzu an zamna ana tattaunawa yanzu a ciwo kan wannan aiki, irin da abin da ake da buƙata na a kawo kayan aiki. To shi ne ya ce musu: atuni zubar alhadid, ku zo min da guntayen ƙarfa. Guntayen ƙarfa, wannan guntayen ƙarfa abin da za ka misalta shi kamar birguna, kan magini ya ce a kawo birgi. Ya shi ne abin da shi ma nema gare su, zubar alhadid, guntayen ƙarfa, a kama guntayen ƙarfa. To haka an tattara mai guntayen ƙarfa. Allah ya ce hatta idza sawa bayna saddaini, Afwan, hatta idza sawa bayna sadafaini, sai da ya daidaita bayna sadafaini, tsakanin duwar nan da sun kai sama.
صدفين.
Ai kaga sama sun kai duwar ko akwai shamaki tsakani. To sai ya ɗauko fandasan tun da ƙasa, tun da ƙasa an ka jero ƙarfa malam, an ka jero ƙarfa, an ka sassaƙa su. Wata irin saƙa ce aka yi ma ƙarfa, an ka saƙa su, wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan, an ka sanya su bayan abin nan duwar wasu, an ka ɗan tar kama a ɗan killace, a ɗan tar da su irin abin da za a yi ma ai mai haka, wanda dai bai iya hitowa. Na an sanya ƙarhe, na an sanya ƙarhe, kaga bai iya zakewa. Nan ma wanga ɓangare na an soka ƙarhe, nan ma an soka ƙarhe, shi ma irin wanga ɓangare haka. Kenan wanga ɓangare bai iya jakewa, nan ga ɓangare bai iya jakewa. Kuma haka haka an tayar da saka su, haka ne an tayar da saka su, sai da can sama sai da daidaita tsakanin duka wannan duwar watsu guda biyu, baina sadafaini, sai da ƙarhon duka an ka daidaita su, tsawon su ya daidaita da duci nan, kuma nan tsawon su ya daidaita da duci nan, duka an daidaita ƙarhwa, babu zancen motsi ta tare da su. To bayan wannan kuma sai ya ce musu: Qalan fuhu, yanzu kuma ziga-zigi ne za a yi.
قال انفخوا.
Ashe daga nan ƙasa kuma wuta ce za a yi ziga-zigi. Wasu aka duka wannan ƙarhwa malam, duka wannan ƙarhwa so aka yi sai sun ja sun zan huta gaba ɗaya. Daman da ya sha wajen sassaƙa su, an ɗaɗɗaure su da abubuwan da sun sha huta sun mace da juna. Yalla mun fahimta, da sun sha huta sun ƙara kwalewa da juna, kuma daga baya a ƙara zubo wata dalma kamar yadda za mu gani. To yayin bayan an yi wannan saƙa, an ɗaɗɗaure wannan ƙarhwa, sai ya ce musu in fuhu, ma'ana ku yi ziga-zigi, ku hura huta. Suka kamma hura huta. Allah ya ce hatta idza ja'alahu naran, sai dai sai wannan ƙarhwa gaba ɗaya sun kasance huta, sun kasance jawur. Kenan yanzu kaga an samu damar kowane ƙarhe ya kwale da ɗan uwansa, kowane ƙarhe ya kwale da ɗan uwansa. Sai ya ce kuma ƙala ya ce musu atuni, ku zo minna kuma, ufrig alaihi qitra, kuma mu ƙara zubo ruwan dalma. Bayan waƙarwa sun kwale wa junansu, ya ce kuma ku zo min nan kuma yanzu sai a zubo ruwan dalma a kansu. Kaga an ka zubo dalma kuma ƙara narkewa na zasu, ƙara ƙara kwalewa na zasu. To yanzu bayan ya ƙare musu duka wannan gini, an ɗaɗɗaure ƙarhuwa, an hura wannan huta, ko ina ƙarhuwa sun game.
To sai ya faɗa gare su, ya ce musu:
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
To sai ya faɗa gare su, ya ce musu, kun ga wanga aiki da mun kai. Ƙala ya ce musu, fa masta'u, ba za su samu iko ba su Yajuju wa Majuju, ay yazharuhu, su tsallako san ba su iya. Duk yanda duk tumaye tumayensu ba su samun ikon tsallakowa. Kuma wa mastata'u lahu naqaba, kuma ba za su iya samun damar huda shi ba. Tsallakowa ba za su yi ba, balantana su huda. Wanda ginin da ya yi tsallakowa ma da za a ce su tsallako zai yi sauƙi gare su he da hudawa. Ba za su iya hudawa ba, za su iya hudawa. To kuma ka diba duk tsawon lokacin da tazarar da an ka samu, sai wata ran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana kwance cikin ɗakin matarsa, sai annabi ya zabura ya ce wannan ini wani ini ne mai sharri. Ya ce kai can larabu, musiba ta yi kusa gare su. Ya ce wannan gini da ya abin nan da Zulkarnain ne ya yi, an samu ɗan huda shi. Sai annabi ya misali huda shi da kaga haka ya kawo ga ta haka. Annabi ya ce haka an ga ɗan huda shi, haka an ga ɗan huda shi. To kuma za mu gani hude shi su samu damar shigowa cikin mutane yana cikin mayya-mayya alamomi na alƙiyama. Da alƙiyama ta kusanto ma da sai sun shigo al'umma, sai sun shigo al'umma kamar da za mu gani. Amma yanzu kam da an kai wannan aiki, ya ce fa mastata'u ya zaharu, ba su samu ikon tsallakowa, wa mastata'u lahu naqaba, haka kuma ba su samu ikon huda shi. To sun mutu suna ta godiya. Ka sai idan an kai mutane alkhairi ko ƙarshen ta ma in ba kai hankali ba su baka wani matsayin da ba naka ba, har su meshe ka wani Allah Allah. Shi yasa sai ya tare wannan shubha ya ce musu:
قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
To suna zaburwa, suna ta godiya, suna ta gangama shi, suna ta girmama shi, suna darajarta, sai taka musu burki ya ce ku tsaya. Qala ya ce musu haza rahmatun min rabbi, wannan ba ƙoƙari na ba ne, rahama ubangijin ku ce, rahama Ubangiji na ce, rahama ce ta Ubangiji na. Kuma kusan duk ƙarhin wannan gini da mun kai, fa idza jaa wa'du rabbi, idan alƙawalin Ubangiji ya zo, saboda ƙarhin Ubangiji, saboda gaskiya alƙawali ne, har idan alƙawalin nashi ya zo, ja'alahu dakkan, sai Allah sai wannan gini ya zama kamar gari, kamar gari Allah zai saya shi, dakka'a gari Allah zai saya shi. Kuma ku sani wa kana wa'adu rabbi haqqan, alƙawalin Allah gaske ne. Da Allah kun ga cikin nan me ya karantar da su? Girman Ubangiji, ƙarfin Ubangiji. Ya karantar da su duk wannan mulki da sun ganin shi bai iya komi ba, ba abin da ya iya, ba abin da ya iya. Wannan shine siffan mutanen kirki. Da kaga za a hawar kanka ma kaka sha mutane burki. Duk mai mulkin da yake so ya kare lahiya, in kaga ana kanka ma ka sha mutane burki. Allah ne kawai adda wani matsayi. Kaga ga shugaban kasa nan Cani, kowa ta wasa shi yake yi ko kowa da masu ƙetare iyaka da masu sabon Allah cikin washi, ana ta gani daidai ne. Ba abin da ya dace ku ta mai kamar addu'a, addu'a ce kawai. Amma ku ta ɗaukaka mutum, ƙarshen ta sai ku kai shi matsayin da ba na shi ba, sai ku kai shi matsayin da ba na shi ba. Shi ko mutum da an yi sama da shi, da Allah ga ana ta yi sama da mutum, to sai shi ƙasa da shi. Da Allah baya son haka. Shi yasa in ka kana da wani matsayi kaga ana kanka ma ka ana ta girma ka, taka mutane burki. Dan su mutane babu ruwansu, in ba kai hankali sai su meshe ka mahaukaci. Ko karantar da al'umma a gari kaga ana da ashak, muna ashak, to taka musu burki. Sai dan Allah ku yi hankuri, ku yi hankuri, da ku kai mu ku baro mu. Yanzu na mu karatu, ai hankuri. Mutane sai da taka musu burki malam. Wallahi ka sake ba taka musu burki ko sai su kai ka su baro ka.
Gaskiya.
Sai su haushe ka, na haushe ka na za su yi. Sai su ta su baro ka. To dama da al'ada an ka an dai haushe ka na aka baka ya sabkowa. Sai ka ta kuka. Da Allah ku bani hannuwa. Ya samu mutane duk ni'imar da Allah ya ma, wallahi duk ni'imar da Allah ya ma, kaga mutane suna son su ƙetare iyaka cikin yabanka, ka taka musu burki. Shi yasa annabi ya taka mu al'umma burki. Ya ce kar ku ƙetare iyaka wajen yabo na.
Iri yanda Kirista sun kai ma Annabi Isa, daga yabon shi ne sun ga ƙetar iyaka, suna cewa Allah ne, har suna cewa da Allah ne. To shi yasa in kuna son mutum, duk wanda kuke so, yan shugaban ƙasa, inda da gaske ne muna so ne, addu'a ce kawai kamata mu bi shi.
Gaskiya.
Addu'a ce kamata mu mai. Inda ya kuskure mu nuna kuskure ne, mu mai addu'a ta alkhairi. Inda ya daidai mu yabi alkhairi ne, mu mai addu'a ta alkhairi. Amma muka ƙetare wajen yabo ne kuma Allah baya so. Gona ce ta Allah, Allah baya so, Allah baya so. Mu zan kiyayewa ko ne mu zan tsaya inda shari'a ta tsayar da mu, sai mu huta. Allah sa mu gane. To kaga ya tsayar da su, ya nuna musu wannan duka aiki ne na Allah. Kuma idan alƙawalin Allah ya zo, duk gini, duk ƙarfin wannan gini, sai Allah sai ya ce zangari. Alƙawalin Allah gaske ne. Allah sa mu gane. Na'am.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
To idan alƙiyama lokaci yayi, ma'ana alama daga cikin alamomin alƙiyama idan lokaci yayi, shine ya ce Allah ya ce wa tarakana ba'dahum, sai mu bar sashen su, yawma izu wannan ini, ya muju fi ba'd, suna cuɗayuwa wa sashi. Sai a bar Yajuju wa Majuju su shigo ina? Shigo cikin al'umma. Ai shine Allah ya ce hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansiluna. Sai Allah ya ce waqtaraba alwa'dul haqq.
إذا هي شاخصة.
Eh, dama alama alƙiyama daga cikin mai alamomi kenan. Allah ce hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju, sai lokacin da an ka buɗe ya'juju wa ma'juju, an ka buɗe wannan abin da wannan katanga, wannan shamaki, to za a bar za shigo cikin al'umma. Allah ya ce wahum min kulli hadabi yansilun, ko ina biya suke yi malam. Kaga Allah ya ce min kulli hadabi yansiluna, ko ina biyawa suka yi. To shine maluma suke bi misali da a ce su iske garin nan ko ina ku yi ramu, ku yi babban rami, wasu saboda su tsallaka ko. To saboda yawan su malam, in sun ka biyo ta biyuwa ne suke yi, ta biyuwa suke suna ta faɗa ba sun ma da rami su ta faɗawa, su ta faɗawa, sai sun cika ramin duk zurhi ne. Wasu kuma su to sama gare su ta hucewa, ba sama ko akwai wannan ba, saboda yawansu. Ashe sa annabi ya karantar da mu alkiyama. Allah zai faɗa ga annabi Adam, sai Allah ya faɗa ga annabi Adam, ka hiddo rabon huta cikin zuriyarka. La hawla wala quwwata illa billah. Ka hiddo rabon huta cikin zuriyarka. Annabi Adam ya ce ya Ubangiji, wani shine kuma rabon huta? Kuma hadisi ingantacce malama. Sai Allah ya ce mai duk cikin mutum 1000, mutum 1000 ba ɗaya duk ‘yan huta ne, mutum guda ne kawai da aljanna. La hawla wala quwwata illa billah. Sahabbai sun ka kalli manzon rahama sun ka kace. Annabi ya ce kwantar da hankalin, ai an ka misalta yawan ku da Yajuju wa Majuju da al'ummomin da sun ka gabace mu kahirrai, ai kan misalin maraƙi ne wanda yake sha gaba ɗai, sai akwai gashi guda hori ciki. Sai sahabbai sun gaji daɗi. Ai kaga dai ko mu ne mun ji daɗi ko ba haka ba? To wannan shine rabon wata. To saboda Yajuju wa Majuju su ma kansu halitta ce mai yawa, yawa gare su malam, yawa gare su. To da sun shigo al'umma fa, to alƙiyama lokaci ya matso. Shine Allah ya ce hatta idza wannan wa tarakna ba'dahum ka yawma idh yamuju fi ba'd, sai mu bar sashen su su garwai su cuɗayu da shashi. Ana cikin wannan hali Allah ya ce wa nufikha fi suri.
ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Allah ya ce wa nufikha fi suri, sai mu yi busa a cikin ƙaho. Allah ya ce fa jama'anahum, sai mu tara su jam'an tarawa, na farko da na ƙarshe duk ga suri guda. To ana cikin wannan halin sai Allah ya ce
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Allah ya ce wa aradna jahannama, sai mu gitto hutar jahannama, yawma idhu wannan ini, lil kafirin ga kahirai, ardan gittowa ga su ga ita. Yu'ta bi jahannama yawma idhin la 70,000 zimamin ma kulli zimamin 70,000 malaki yajrunaha, aw kama qala annabi. Za a zo da ita wannan huta waji a yawma idhin bi jahannama, za a zo da ita tana ligzami 70,000, ko ligzami akwai mala'iki 70,000. To shi ne Allah ce za mu gitto da hutar jahannama ga wanda suke kahirai, ardan gittowa ga su ga ita za su gane ta. Allah ya kare mu.
To siffarsu.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
To siffa wannan kahirai da za a gito hutar jahannama a kansu, Allah ya ce allazina su ne waɗanda kanat a'yunuhum, idanunsu sun kasance fi ghita'in, suna cikin wata yana, yana ta lulluɓe su, idanun suna lulluɓe. Allah ya ce an zikiri, daga ambatona, ma'ana ba su ambaton Ubangiji, sun liƙe idansu dangane da bauta ga Ubangiji, dangane da ambaton Ubangiji. Allah ya ce kunnan su ha wa kanu la yastati'una sam'a, ba su da ma iko, ba su samu lokacin su samu ikon saurare. In dai magana Allah ce ko ba su bata lokaci, sai suka sauraron bi su ba su da ikon saurara. Kamar an ce ba su da ikon saurara, kenan ba su bata lokaci ta kaka, ba su iya ba da lokacin da sauraron ta. Dan suka sauraron magana wannan ma, sauraron wa'azi, sauraron nasiha ma, wani yawa ne ma, wani abin nan rashin wayewa ne. Kamar irin yadda zaman da muke yanzu nan, wani din da zaka biya ne bai zaman sai kawai haba ya ne iya hai faske ni ban saba da zahi ba wani ban iya, kuma kasan ban son sowa, ban son sowa, bai son sowa. La sauka. Na'am, sai Allah ya ce mi.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Allah ya ce afa hasibal asa abin nan afa hasibal ladina kafaru, yansu wanda suke kahire suna tsammanin ayyattakhidhu ibadi, su riƙe bayuna, min duni, koma bayana, auliya, su ne waliyai, su ne abin bauta. Kama Allah na nuhi wannan abar sun ka riƙa tsammanin su kamar shi kenan an ce sun sha ba abin da ke biwa baya. Yalla mun gane ma'anar.
Na'am.
Yanzu ku riƙi bayuna, in ji Allah, koma bayana, su ne abin bautar ku, su ne majibinta lamarin ku koma bayana, shikenan kuna tsammanin shikenan kun sha?
An ci bulus.
Kai, ba ci bulus ba, in ji Allah. Shi yasa Allah ya ce inna atadna jahannama lil kafirin nuzulan. Lalle musu Allah ya ce mu yi tanadin hutar jahannama ga wanda suke kahirai ta kasance nuzulan, masabki, masabki malam. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kare mu. Na'am.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah ya ce kul, ka karantar da su cewa hal nunabbi'ukum, shin kuna son mu labarta muku, bil akhsarina a'mala, cikin mutane wanda sun kai kowa hasara aiki? Shin kuna so a nuna muku wanda sun kai kowa hasara aiki cikin mutane? Kamar ce eh ya Ubangiji. Allah ya ce to allazina, su ne waɗanda dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, sun ka ɓata ayyukansu tun na rayuwar duniya. Ashe duk aikin da suke yi, duk ibada suke yi, dan a gani ne a yaba. Duk ibada suke yi dan a gani ne a yaba, ba dan Allah ba ne suke yi, dan dai a ce suna yi ne. To duk masu aiki dan a ce suna yi, dan a yabe su, to su ne wannan haga su ha. Allah ce sun bata aikin suna rayuwar duniya. Shi yasa duk abin da za ka yi, kai dan Allah. Mun gane ko? Duk abin da kai, kai dan Allah. Wani sahabi ya tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ina aikata aiki na alkhairi, ina kaza, ina kaza, ba da manho ayi ba ne ba, amma sai ga mutane kuma ba kai babu yanda ka iya da su, sai su yabe ka, amma ba shi ya ce ba. Annabi ce wannan wata bushara ce, wata ajila ce, wata abin da ya gaugawa ce da Allah ke mutum, sakamako ne wanda Allah ke gaggauta mutum. Ka ta alkhairi ana yabanka alkhairi ne, amma sa'ilin da ake yabankan nan daman jin daɗi kake son ma kaka yi a yabe ka, to nan na matsala take. Da kake yi son kake yi a yabe ka, mun gane ma'anar? In ma ba a gani kai gani kai ba a gani ba, sai ka dan tunatar da mutane, ai wani ko ba ku ga abin nan ba, ai na tura shi gida tuyo shi.
Zan shiga a ce, "Eh Alhaji, mun gani wallahi, mun mance da Alhaji, mun gode." A to ko zan magana kuma, ko zan magana. Allah kar ka zan ciki wannan. Duk abin da za ka yi, ka ta yi da Allah. Duk abin da za ka yi, ka ta yi da Allah. In gane ko? Kana yi ka zan kana yi ne da manufa a yabe ka, wannan aiki na lalacewa. To shine Allah ya ce allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, su ne wanda suka bata ayyukan su na rayuwar duniya. Wa hum yahsabuna, kuma tare da wannan suna tsammanin cewa annahum, wai su tare da wannan halin nasu, amma tsammanin suke yi yuhsinuna sun'an, wai suna kyautata aiki. Tare da wannan suna tsammanin suna kyautata aiki, tare da cewa ayyukansu sun lalata tun rayuwar duniya. Saboda baki da kuke gani mala, harshe da kuke gani yana da hadari. Shi yasa annabi ya ce abubuwa guda biyu suke saurin sanya mutum cikin wuta, da halshe da farji, da halshe da farji. Baki da kuke gani malam, in ba mu mai lagizami, ko ce magana ka so hadi kake yi, to kamar ya jefa ka cikin hadari. Haka shi ma farjinka, al'aurarka, da shawa ta taso ma son kaka ko ta wace hanya dai ka sabke shawarka, kai dai baka iya hankuri, to shi ma farjin kamar ya kai ka lalawuri. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce tare da wannan kuma suna wai tsammanin cewa suna kyautata aiki. Na'am.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allah ya ce ula'ika, masu wannan siffar da an siffanta muku, Allah ya ce allazina kafaru, su ne wanda sun kafirce bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu. Su ne masu kafircewa da ayoyin Ubangiji, wa liqa'ihi, kuma suna kafircewa da haɗuwa da ubangijinsu. Allah ya ce dan haka fa habitat a'maluhum, duk ayyukan sun lalace. La hawla wala quwwata illa billah. Ayyuka duk sun lalace, duk sun lalace. Shi yasa in za ka aiki bayan ka yi dan Allah, kuma ka sa rai, ka sa kwaɗayinka game Allah zai baka lada. Ka nemi lada ga Allah. Bayan ka yi dan Allah, ka nemi mi? Ka nemi lada ga Allah. Ka nemi lada, Allah ya karɓa maka. Ka yi dan Allah, ka yi koyi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, to ka kwaɗaito Allah ya baka lada. Mun gane ko? Ka kwaɗaito Allah ya baka lada. Amma kaga wannan su ga yanda Allah ya aikata da su, sun kasance hasararru tun nan duniya, saboda fahabitat amalu, ayyuka sun lalace. Allah ya ce irin su ha fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazanan, ba za mu aje musu ma'auni ba inna alqiyama, ba za a aje musu ma'auni ba. Kun sa al'umma sun kasu daban-daban. Akwai wasu saboda gatancin su ga ubangijinsu, saboda kusancin su ga ubangijinsu, irin wannan ko hisabi ba musu malam. Annabi ya ce alkiyama na yi, kana tashi sai Allah sai ya labule tsakaninka da shi, ka aikata kaza, ka aikata kaza, ka san ba na so ko ba ka ba ne? Eh, bawa ya ce eh Ubangiji wallahi. Sai Allah ya ce to duniya ka aikata, na suturce ka, babu wanda ya gani, dan haka ma ko yanzu na suturce ka, na tuha ma asiri, ta shiga aljanna. To irin wannan haka za su shiga aljanna bi gairi hisabin. Allah ya sa mu na cikin su, Allah ya sa mu na cikin su. To akwai waɗanda su ko tsananin musiba ta kai musiba malam, a ba a ma tsaya awo aikin su, ba a tsaya awo. Kamar duniya ne, ai ka san ba kowa ma ake a tsatsa kusa wanda ana binciken kayan shi ba. Wani da to da wasu muggan kaya ma ba a tsawa, kawai tun ne ake to ko ce mu da shi, ko ce da shi, a wuce da shi, ko ba kai tsaye. To haka ne alkiyama, haka ne alkiyama. Wanda kaga lahin da ya zo da shi, kahiri ne, mushriki ne, sai huta tul, sai cikin hutar jahannama. To irin suna Allah ya ce fala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazana, ba za mu tsaye abin nan, amin, ba za mu tsaye musu abin nan ma'auni ba. Na'am.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Allah ce zalika jazaohum jahannam, wannan sakamakon su shine wutar jahannama, bima kafaru, ta sanadiyar kahircin su da sun kai, wattakhadhu, kuma sun karki ayati, ayoyina, wa rusuli, da manzannina, sun karke su huzuwan, izgili. Izgili suke yi da ayoyina, izgili suke yi da manzannina. Iri yanda yanzu ake izgili da Qur'ani, iri yanda ake izgili da malumma masu karantar da addini. Yanzu ka shiga social media ka gani, kaga iri yanda ake yi.
Duk shugabannin addini, shugabannin al'umma, lattiza masu daraja, ko ne yana ɓangarori na mutane sun zama walakantattu. Sai ga mashayi ma ya to shi na tozarta mutum mai daraja, karuwa ta ga ta tozarta mutum mai daraja. A wani irin lokaci na ake sai wanda Allah ya tsare. Allah kare mu, Allah kare mu. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle wanda sun kai imani maza da matansu, wa amilu salih, sun ka aikata aiki na ƙwarai. Allah ya ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula, lalle aljanna firdausi ta kasance ita ce masauki gare su. Allah ka sa mu ne. Allah ya ce in sun shiga khalidina fiha, za su dawoma a cikin ta, la yabghuna anha hiwala, ba su nema akan wannan aljanna, ba su neman canji, ba za su nemi a kai su wani wuri ba, suna nan daram. To wannan aljanna firdausi ita annabi ce in kun tashi roƙo ku roƙe ta. Ita ce awsatul janna wa ahsanuha, ita ce mafi abin nan tsakatsakin aljanna, matsakaiciyar aljanna, ita ce kuma mafi kyawun su. Duk wasu ƙoramu annabi ce ta aljanna da firdausi suke hitowa, duk wani ƙoramu, kuma tana saman kowace aljanna. To annabi ya ce in kun tashi roƙo Allah ku roƙe shi aljanna. Ya Allah, mu muna roƙonka aljanna firdausi. Allah sai ya mu jannatul firdausi. Nahnu wa abahina wa abana'ina wa zurriyatina wa ulama'ina ko na'am wa umara'ana. Na'am.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Allah ya ce kul, ka karantar da su cewa law kana al-baharu, da a ce bahar taiku ta kasance midadan, ta kasance tawada, tawada ko eh tawada wadda ake rubutu, li kalimati rabbi, saboda rubuta kalmomin Ubangiji, a rubuta kaza kaza na Ubangiji, kaza na Ubangiji, ɓangaren siffofi da ilimi da dukkanin siffar Ubangiji, duk wani abu da shahi Ubangiji akan mu rubutawa. Allah ya ce lanafidal baharu, tekun na za ta to ta kare kwab, ruwanta sun kare kwab. Allah ya ce qabla an tanfada kalimatu rabbi, tun gabanin kalmomin Ubangiji su kare. Allah ya ce walau ji'ina, ko da za mu zo muku bi misali da irin ta madada, a ƙara linkan yawa. Allah ya ce duk za su zo su ƙare, kamar can cikin suratul Luqman da Allah ya ce walau anna ma fil ardi ko min ko ma abinna walau anna ma fil min ko walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allah azizun hakim. Allah ya ce walau anna ma fil ardi, a ce duk abin da ke bisa ban ƙasa, min shajaratin na itace, duka itacen da ke bisa ban ƙasa, Allah ya ce su kasance a kalamun alƙalumma, a yi alƙalumma da su, a mai da su alƙalumma. Wal baharu, ita ko teku, ya mudduhu, a ƙara linkayata, min ba'adihi, bayan tekunan duniya, sab'atu abhurin, a ƙara linkaya su linki bakwai, in sun ƙare a ƙara linkaya bakwai, a ƙara linkaya bakwai. Allah ya ce ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba su ƙarewa, ba su ƙarewa. Allah ne ho, kalmomin Allah ba su ƙarewa. Allah ya ce inna Allah azizun hakim. Amma yanzu kaga an tashi rubuta tarihin kana ta rubuta tarihin mu da biro guda ma sai a rubuta tarihin da yawa daga cikin mu, biro guda kuma ga ba ta kare ba. A ce shikenan wani tuna ƙara tunawa, eh shikenan shikenan, kai dai ƙara tunawa. To al'amari sai Allah, al'amari sai Allah. To wannan sura duk da shi kun ga mu yi karatun ta sama sama saboda an sha jin bayananta, kuma abin da mun kaɗan rage ba mu bayani ba. Sura ce mai falala. Annabi ya ce duk wanda ya harrace aya 10 na harkonta ya kiyaye su, Allah zai kare shi daga sharrin Dajjal. Dajjal shine mafi sharrin abin da ake shiro bai zo ba. Allah zai kare ka daga musibarsa. Aya 10 na farko wannan sura. Kuma wannan sura wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta ta da dare, malam yana karanta ta. To akwai ɗanai shina kwance jariri, sai doki yana ɗan zabura, yana karanta sai ta ganin wani masha Allah kamar abu kamar girgije Kamar girgije yana ta yi sama, yana ta yi sama. To kuma yana tsoron dokin nan ya kumce ya zaka taushe yaron. Sai ya tsaye da karatu, ya zo ya bayye abin nan, abin da ya gudda yaro kai ashe. To sai da sai yake karantar da manzon rahama, sai annabi ya ce ai wannan natsuwa ce take sabkowa lokacin karatu, natsuwa ce wadda take sabkowa lokacin karatu. Wata ruwa annabi ya ce inda anjima da sai kaga mala'iku suna sabkowa da kansu saboda karatun da kake yi. Kaga wannan sura ce mai falala, kuma ana son karanta ta ranar juma'a. Annabi ya ce duk wanda ya karanta ta, to Allah zai kare shi da musibu tsakanin juma'a da ya karanta ta zuwa wata juma'a. A taƙaice dai sura ce mai falala, tare da cewa mun san duk alkur'ani gaba ɗayansa yana da falala, musamman wannan wata na Ramadan. Kenan a yau ta karatun alkur'ani, domin wata ne na alkur'ani, domin mu ƙara kasancewa cikin ahlul qur'an alladhi huwa khasatullahi ta'ala. Allah sai ya mu cikin ahlullahi wa khasatuhu. Inna sha Allah nan za mu dakata ko? Eh, lokaci ya ko? Ya huce? Wa alaikum salam. Sadaki to malan.
Kamar yanzu ana wakilta mutane su kai sadaki gida.
Eh.